A tattaunawar da muka yi da shi kamar haka. Da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nazifi Lawal Adam, Afakalla kenan, wanda wasu suke wa inkiya da haka.
To, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka.
To, wa sallallahu ala nabiyil karim. Tarihi na dai a taƙaice, ni mutumin jihar Kano ne, cikin wata unguwa da ake cewa Ƙaura Goje Brigade, sannan kuma ƙaramar hukumar Nasarawa da take a ainihin tsakiyar jihar Kano, Najeriya. Sannan kuma an haife ni a cikin unguwar, na yi firamare ɗina a cikin unguwar, na yi secondary a cikin Sabon Gari. Daga nan gurin kuma shine sai muka koma gwagwarmaya kala-kala saboda yanayi na ƙalubale na rayuwa. Domin idan yau kana da mataimaki wanda yake taimakon ka a ɓangaren karatu ko wani abu, musamman iyaye, sai aka ce ko sun kwanta ko wata matsala suka samu ƙalubale, mun tarar da wannan zamanin wanda sai kuma addu'a, sai kuma mai tsananin rabo. To, daga wannan lokacin ne da muka gama sai muka shiga fafutuka yadda za mu samu mu taimaki kanmu, mu taimaki kuma namu iyayen gabaki ɗaya ta hanyar neman na kanmu, neman halal. A ɓangaren sana'o'i, gaskiya in na ce zan lissafa sana'o'in da na yi a irin wannan lokacin, to sai ka yi force don sun ɗauke wuta, sai dai a ɗaga na. Eh, a gyara shi. Ba ka tsai da shi ba? To, saboda haka idan muka tsaya muka ce za mu faɗi ƙalubalen da muka ɗan sassamu kuma a nan gurin, da irin fahimtar da muka yi wa mutane, da nasarorin da muka samu dalilin sanayyar mutane, da kuma fafutukar da muka yi, to abin zai ɗauki lokaci. Amma dai a haka muka dinga yi, don gaskiya kafin na gama secondary school ma tuni na fara yin sana'o'in da zan dogara da kaina in kuma taimaki kaina a harkar karatu. To, tunda na riga idona ya buɗe a harkar kasuwanci da ayyuka na kamfani, ka je ka yi wani aiki ya biya ka, shine muka kawo matakin da muka kawo a yau, wanda alhamdulillahi yanzu ina da ainihin kamfani nawa mai sunana, wanda kuma akwai mutanen da suke ci a ƙarƙashina nima a matakina na kasuwanci kenan. Wannan shine a taƙaice, dan in na ce zan tsananta zan yi abun, to sai na cinye lokacin nan gabaki ɗaya.
To, shi wannan kamfani naka aƙalla zai ci mutum nawa?
To, ka san shi irin wannan abun yana da faɗi gaskiya. Domin me? Idan ni na san ga adadin waɗanda suke yin aiki a ƙarƙashin kamfanin, to su ma kuma suna da wasu. Aƙalla za ka samu mutum yana aiki a cikin kamfanin, shi ma kuma yana da yara sun kai guda uku, guda huɗu, shi ma can haka a haka. Saboda kai tsaye dai in ce maka za su kai guda kaza, ba zan iya faɗa ba saboda yanayin faɗin abun. Domin yanayi ne na ɓangaren kasuwanci wanda in kai ka kawo wannan, to shi ma wancan da ka kawo ya kawo wani, kuma duka dai daga ƙarshe a ɓangaren suke faman gwagwarmaya a kai.